Kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, a game da sha'anin hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano da kuma wato sha'irai, wato masu yabon Annabi kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato kiran da zan yi a nan zuwa ga mai girma gwamna shine harka ta yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam harka ce wadda take da matsayi a addini. Tana da matsayi a addinin Musulunci ta yanda ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa wa mai yabansa kujera a masallaci don ya yabe shi, don kuma ya mai da martani ga maƙiyansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalmomi masu girma game da mawaƙinsa Hassanu ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ne wanda yake mara daraja a cikin addini ba. Ibada ce mai girma wadda take ba da matsayin da ba kowace ibada ce take bayarwa ba. Ba so nake in tsaya dogon bayani akan matsayin haka ba, amma dai ga wanda duk ya ɗan bibiyi karatuka na hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babin yabansa, to za a ga irin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga masu yabansa na alkhairai da falala. So a haka ne, a sabila da haka ne nake ganin girmama wannan aiki, wannan ibada mai girma, yana da kyau ga mai girma gwamna ya yi duba na tsanake, wataƙila ko ƙarƙashin kwamishina na addinai, a samar da wata hukuma wadda za ta ƙunshi wato kula da lamurra na sha'irai masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a raba wato ita wannan harka ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cire ta ƙarƙashin hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, tare da dukkan girmamawa ga ita wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i da kuma shugabancinta. Muna yaba musu, suna yin ƙoƙari ƙwarai da gaske a fannin da suka fi ƙwarewa, fannin harkokin fina-finan nan da waƙoƙin siyasa da shauransu. So amma wannan harka ta addini, tare da dukkan girmamawa, yana da kyau a ce an samar da maluma na addini, manya-manyan malamai. Kano gari da malamai na addini, da kuma su mawaƙan a cikinsu akwai manya-manyan malamai su ma, irin su Sheikh Hafiz Abdallah da ire-irensa, wanda ya kamata a samar da hukuma wadda ita ce za ta kula da wannan sha'ani na mawaƙa. Wannan ina ganin kamar yana da kyau mai girma gwamna ya yi duba na tsanaki akan wannan, insha Allah tabaraka wa ta'ala, a samar da wata hukuma ita ma wadda take da alaƙa da mawaƙa, ta yanda in mawaƙi yayi wani abu ko yayi wata waƙa wadda aka ga ta saɓa, wannan hukuma za ta kira shi ta zaunar da shi ya ba ta amsa akan wannan abu da ya faɗa a cikin waƙa. Idan an ga kuskure sai a sa shi ya cire, kuma ya fito ya sanar da mutane cewa a cire wannan kuskuren. Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya taimaki mai girma gwamna, ya riƙo da hannunsa zuwa abin da yake daidai, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa, wannan taƙaitaccen jawabi ne da kuma tunatarwa wanda zan yi shi a gurguje cikin minti 5 zuwa 6 zuwa 7. Wato abin da muke ta tunani, wanda alhamdulillah shi ne ya tabbata, ya rage wa al'umma su gane. Mun faɗa muku dama, Usman duk waɗannan abubuwan da yake yi, waɗannan yaran Salafawa su ne suka turo shi, kuma su ne suka laƙanta masa abin da suke laƙanta masa. Wanda daga baya da ya wannan abu muka kira akan cewa idan su ƴan halal ne, su su fito su nuna kansu cewa su ne suka laƙanta masa wannan abu. To alhamdulillah, jiya aƙalla na duba a media, a Facebook, na gani sama da malami 20 da wani abu daga Salafawa wanda suka fito suna ba wa shi Usman gudunmawa da kuma wato ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwa akan suna goyon bayansa kan abin da yake yi.
To alhamdulillahi, mun gode wa Allah da kuka fito kuka nuna duniya cewa ko kuka turo shi. To dama ba laɓe-laɓe ko make-make za ku yi ba, a'a, ku fito ku da kanku mu ganku. To dukkanin basalafi da waɗanda suke cewa hadisin Jabir bai da isnadi, da wanda suke cewa kaza, kowa dai da akwai magana da yake faɗa. Muna so da farko, me hadisi mafqudi? Shi hadisin Jabir ibn Abdullah hadisi ne wanda yake mafqudi. Sannan me malamai suka faɗa akan alhadisul mafqud? Shin hadisul mafqudi hadisi ne maudu'i, ko kuma a'a yakan iya tabbata zuwa ga ma'aikin Allah? Sannan sun ce hadisin Jabir bai da isnadi. Bayan mun karanta mun ga hadisin Jabir yana da isnadin mutane huɗu, wanda tsakanin wannan hadisin na Jabir ibn Abdullahi da tsakanin manzon Allah mutum huɗu ne. Da akwai Muhammad ibn al-Munkadir, da akwai Qatada, sannan da akwai wa? Da akwai Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Shi kuma ya ruwaya, wanda ya rubuta abin shine Abdurrazzaq. To amma suka ce bai da isnadi. To insha Allahu ta'ala, a su da suke a maganar cewa hadisin bai da isnadi, to da akwai isnadin. Kuma tambayar da muke yi wa salafawa, lallai lallai su fito su nuna mana, shin hadisi mafqudi hadisi ne na ƙarya? Kuma sannan bayan shi musannaf da yake da juz'i na farko wanda yake mafqudi, shin Abdurrazzaq As-San'ani da yake da al-Musannaf shi kaɗai ne a duniyar ilimin hadisi wanda littafinsa ake ce masa juz'un mafqud? Idan shi kaɗai ne, to su fito su yi wa mutane bayani dalla-dalla cewar tunda sun ce mafqudi shi yake kawo wada'i cewa hadisi ne maudu'i, dan haka bai da isnadi, ba a san littafin da ya zo ba. To tambayar da muke yi kuma, su fito su yi wa mutane ƙarin bayani, shin akan Abdulrazzaq aka fara samun wannan matsalar cewar ana ɓoye wani juz'i na wani littafi ya zamto babu shi, kuma ga shauran littafin? Ni dai na san ba iya Abdulrazzaq ba ne ba, har Ibn Jarir Tabari an yi mishi irin wannan littafi ya rubuta musamman, amma aka yi ɓoye littafin ya ɓuya babu shi. Amma kuma da yawa malaman salafawa kamar su Albani sukan ciro abin da aka faɗa a cikin wannan littafi mafukudi, su ce a cikin littafi mafukudi aka faɗi wannan magana, kuma su kawo hujja ce. Kuma salafa ba mu taɓa jin sun ce Albani ya yi wa Annabi ƙarya ba, domin duk littattafai babu inda aka kawo sai a cikin wannan littafin, kuma mafukudi ne babu shi, amma Albani yakan kafa hujja da shi. To kafin, tunda sun shigo rigimar sun ce da su za a yi, to insha Allah mun shirya rigimar da ku, amma muna son kafin mu fara tattauna maganar, tunda da akwai littattafan akalla guda 30 da ɗoriya wanda muka fitar da su, za mu faɗi sunansu, kuma su in sun isa su tabbatar da shi, gashi suna da shi, duk mafkudai ne, kuma suna kafa hujja da abin da ya zo a cikin waɗannan littattafan, kuma ga su mafkudai, kamar yadda Shehu Ibrahim ya kawo a cikin Faidul Ahmadi, ya kawo hadisin Abdulrazzaq amma aljuz'ul mafqud. Suka ce Shehu Ibrahim, suka nuna kamar Shehu Ibrahim shine ma ya kirkira hadisa. To muna son salafa su fito su yi wa mutane bayani. Sannan maganar da nake so in je kanta shine shubahar da suka yi, kamar jiya wani da na ji yana magana cewar wai hadisin a cikinsa da akwai rakakatul lafazi, da akwai rakakatul lafazi. To alhamdulillahi, a irin wannan fassarar da ya yi mata ya ce shine yake nuna rakaka a lafazi. Wallahi duk malaman da suka soki hadisin Jabir babu wanda ya faɗi irin wannan magana da shi wannan shashashan na Kano ya faɗa cewa rakaka ne a lafazi. Jama'a, bari ku jin gaya muku, malaman hadisi idan aka ce duniyar ilimin hadisi, idan aka ce Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, malam magana ta kare. Domin in dai kaji an ce Alhafiz, abin da zai fara zuwa maka shine ana nufin Ibn Hajar al-Asqalani wanda yayi sharhin Bukhari, Fathul Bari. To yana da wani littafi mai suna Annukatu ala Muqaddimat Ibn Salah, wanda shi wannan Muqaddimat Ibn Salah Littafi ne wanda Ibn Salah ya rubuta shi akan ilimin hadisi, wanda littafi ne wanda yake mashhuri ma'rufi bainal ulama, tsakanin malamai da ɗaliban ilimi, musamman ɗaliban ilimin hadisi, dole sun san wannan littafin na Ibn Salah. To don haka Ibn Hajar ya yi wa wannan littafin sharhi, shine ya sa masa suna wato Annukatu. To don haka ta muƙaddima ta Ibn Salah, to Annukatu, ka koma cikin juz'i na 1, shafi na 125, akan cewar rakaka a lafazin hadisi tana nuna wadi'i, Ibn Hajar ya ce ƙarya ne, ƙarya ne. Ka kaddara hadisin ya zo da rakaka, ka kaddara ma ya zo da rakaka, taslimi jadali, cewa a ce hadisin ya zo da rakaka, to ko da ya zo da rakakar, Ibn Hajar a juz'i na 1, shafi na 125, sai yake cewa, ya ce innar rakakatan lafzi, ya ce rakakan lafazi la tadullu alal wad'i, ya ce ba ta nuna kan hadisi a ce wai maudu'i. Yace rakaka a lafazi ba ta nuna maudu'ancin hadisi. Yace haisu juwizatir riwayat bil ma'ana, ya ce saboda an halatta ruwayar hadisi da ma'ana. Dan haka kuskuren rakaka ai ba daga ma'aiki ba ne, daga kai ne. To kai ɗin da ka ruwaita hadisin, sai a duba ma'anarsa, ta ba da ma'anar ingantacciya ko bata ba da ma'ana ingantacciya ba. Ko da da akwai rakaka, idan aka duba aka ga ya fitar da ma'ana ingantacciya, to Ibn Hajar ya ce wannan hadisin za a karɓe shi. To ka kaddara wannan hadisin na Jabir da akwai rakaka a ciki, to Ibn Hajar a cikin Annukatu, ɗaya daga cikin malaman hadisi, ya ce wato rakaka a lafazin hadisi ba ta nuna wadi'i. Ya ce domin an halatta ruwaitar da hadisi da ma'ana. Kai ɗan adam za ka iya yin rakaka kai kuskure, amma sai a duba ma'anar hadisin ta yi daidai. Idan ta yi daidai, to sai a karɓa. Da haka to da kuke cewa a cikin hadisin da akwai rakaka, to ba ku san me rakaka ba. Don haka sai ku fito ku yi mana bayani akan maganar Ibn Hajar da ya yi a cikin Annukatu. Ƙarya aka yi Ibn Hajar bai faɗa ba, ko kuma a'a kuna da wata magana da za ku faɗa akan wannan maganar ta Ibn Hajar ɗin? Sannan magana ta gaba, sun nasabta hadisin, suke cewa a cikin maganganu malamai suke kafa hujja akan qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, sai suke kawo magana akan cewa hasken nan ba wai haske ake nufi shi annabi a babinsa cewa haske ba ne, a'a, ya zo ne domin ya haska wa duniya bata kowa ya gani. Amma shi din a kawo hujja da dalili da yake nuna shi kansa haske ne. Basalafe shegen bawa, basalafe mara kunya, basalafe mara adalci. Ni ban taɓa ganin balidi da kiki irin bawahabi ba. Wallahi ban taɓa ganin daƙiƙin mutum wanda bai san me yake ba, wallahi irin bawahabi. Wai ai an ambaci annabi da nuru minallahi, saboda me? Mun matse su. Aƙalla littattafan da muka kawo, su Ɗabari, su Bagawi, su Ƙurɗubi, su wane ne da muka kawo, muka ce duk sun fassara kadija a kun minallahi nurun, cewa haske ya zo muku daga Allah. Sun rasa yadda za su, sai suka ce a ai tawili za a yi wa ayar, shine ai qad ja'akum minallahi nurun, ai abin da ake nufi haske ne domin ya zo ya haska wa mutane duhun da suke ciki na jahilci, amma shi kansa ba haske ba ne. Dan Allah dan annabi ka ji wannan iskanci da rainin hankali irin na Wahabi. Ka ji dan Allah dan annabi wannan rainin hankalin da mutane sun manta. Nan za mu zo mu fassara hadis, mu fassara alqur'ani ai ta'wili, su ce duk mai tawili kafiri ne. Su ba gunsu duk mai tawili kafiri ne. Haka Albani ya faɗa cikin fatawarsa, shafi na 533 a cikin fatawar Albani. Aka ce masa Bukhari ya kawo wata aya, kullu shay'in halikun illa wajhu. Da Albani ya zo ya ce shi Bukhari da ya zo fassara wannan ayar sai ya ce ai zai zauna yana tawili. Saboda me? Saboda shi girman annabi ba a gabansa yake ba. Da haka shi yasa suke cewa wannan, shi yasa suka kafirta Bukhari, Albani ya kafirta Bukhari.
Me yasa ya kafirta Bukhari? Saboda Bukhari ya yi tawili. To anan kuma sai suka dawo suka yi tawili wanda a cikin lafazin ayar ba abin da yake nuna haka. Kad ja'akum min Allahi nurun, tun daga farko har zuwa ƙarshe ba inda yake nuna cewa lafazin da suke tawilanta. Kawai tawili ne wanda suka ciro shi daga cikin aljihunsu, kuma suke nema domin su rage wa annabi. To jama'a bari ku ji, daga cikin sahabban annabi da akwai da mu da kai duk mu ajiye fahimtar mu, mu ɗauko fahimtar sahabban manzon Allah. Daga cikin sahabban annabin mu ajiye kowa, mu ɗauko matarsa Sayyida Aisha, ta fi mu sanin annabi. Ita a fahimtar ta annabi haske ne ko ba haske bane? Shine kawai abin da za yi. Domin idan na tsaya na ce a shi haske ne kaza kaza zai kace kaza, to za mu gani a ruwayan na Aisha da take tabbatarwa cewa annabi haske ne sallallahu alaihi wasallam. Me son ya ga wannan maganar ya koma cikin Fathul Qadir na al'allama ash-Shawkani, juz'i na 2 shafi na 28. Sannan mai ƙara son wannan magana daidai fassarar faɗin Allah qad ja'akum minallahi nuru, ya koma cikin tafsirul Maragi juz'i na 6, ka koma shafi na 80. Ka koma cikin at-tafsirul Wasit na wani malami da ake ce masa Ad-Dandawi, juz'i na 4 shafi na 90. Dukkaninsu sun ruwaita daga Sayyidatina Aisha. Sayyida Aisha ta ce kana Rasul sallama yakhsifu na'alahu, ta ce manzo Allah sallama ya kasance yana face takalminsa saboda tawaru'un manzon Allah, kamar yana dinke takalminsa ya tsinki. Ta ce faja'ala jabinuhu ya arku, yace sai wato wannan aikin da yake yi na gyara wannan takalmi sai gumi ya ringa fitowa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waja'ala araquhu yatawalladu nura. Sai da Aisha ta ce sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kalle ni. Faqala, sai annabi ya ce malaki ya Aisha buiti, me yasa me ki Aisha naga kin firgita haka a lokaci ɗaya? Qultu, sai nace ja'ala jabinuka ya arku, ai goshinka ne naga yana gumi. Waja'ala araquka yatawalladu nura, sai ga kuma gumin naka kuma yana bubbugar da me, yana bubbugar da haske. Walau ra'aka Abu Kabirin al-Hudhali, da Abu Kabir al-Hudhali bubbugar da me, yana bubbugar da haske, yana gumi. Waja'ala araquka yatawalladu nura, sai ga kuma gumin naka kuma yana bubbugar da me, yana bubbugar da haske. Walau ra'aka Abu Kabirin al-Hudhali, da Abu Kabir al-Hudhali ya ganka, la alima annaka ahqqu bi shi'ri, da ya san kai ne mafi cancanta da waƙar da. To jama'a mu tsaya anan, mahallin sha'in nake so nayi anan. Gumin annabi yana fitar da me haske. Gumin annabi yana fitar da me, yana fitar da haske. In jiwa sai da Aisha ta tabbatar da cewa gumin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai da akwai ruwayar da aka ce sai da Aisha tana dinki, allura ta faɗa, annabi ya shigo, hasken manzon Allah ya haska mata, ta ga wannan allura ta. Duk wannan bai ishe ka ka gane annabi haske bane? Ya ishe ka ka gane annabi haske ne a jiki. Abinda Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala, ya maimaita wannan maganar a cikin At-Tarihul Islam a babin haihuwar annabi, cewa duk duniya ta yi haske saboda zuwan annabi. Da mai Allah ya yi wa annabi tarfa a duniya shine da irin sifarsa ta haske. Kuma da ya zo duniya ya sauka, malaman hadisi da yawa suka ringa ruwaitowa. Sai da Aisha radiyallahu sayyidatina Shafa'u tana faɗa, gashi nan Ibn Ishaqa ya fitar da sauran malaman sira, wanda idan zan lissafa sai carbinku ya ƙare, ban gama lissafin malaman da suka ruwaici wannan ba, cewa duk duniya, duk garin Makka da ko ina da gidajensu sai da ya haske da samun annabi. Baka isa ka kalli manzon Allah ka ƙara kallon sa ba saboda kwarjini da hasken da yake bubbuga ta fuskar sayyidina Rasulullahi, dan ka gane haske ne daga Allah. To dan haka annabi sallallahu alaihi wa sallama haske ne na Allah, kuma shi kansa hasken, shi kansa hasken idan ba haske bane gashi gumin sama idan yana zuba, Wato haske ne kawai yake zuba daga jikin Annabi. Domin ita a lokacin bata taɓa ganin gumi yana zuba daga jikin Annabi haske, sai a ranar ta ga gumin Annabi ma haske ne, bayan ta tabbatar da cewa fuskar Annabi haske ce. Ga hadisi na Subara ibn Azib cewa idan ka kalli manzon Allah fuskarsa haske take. Abu Huraira ya faɗa in ka kalli manzon Allah fuskarsa haske take. Ibn Umar ya faɗa Annabi in ka kalli fuskarsa haske take. Anas ibn Malik ya faɗi fuskar manzon Allah ita ma haske take. Duk wanda ya ruwaici sifar manzon Allah, su Ummu Ma'abadin ɗin nan, su Imamu Ali, su Imamu Hassan, da suka faɗi duk sifofin Annabi gaba ɗayan su, babu wanda bai ambaci manzon Allah cewa fuskarsa haske ce. To amma kai yanzu da ka zo sai kake nuna a ai ba haske ba ne, haske ne amma wanda zai haska wa duniya shari'a. Ai hasken duk guda biyu ne, hasken shari'a da Annabi sallama ya zo domin ya haska wa mutane, da kuma haske na jiki shi kansa hasken ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wannan ba ku da dalili, ba ku da hujja. Sahabban Annabi ba su fahimci abin da kuka fahimta ba, ku ne kuka kirkira abun ku. Eh, ku ne kuka kirkira abun ku. Da haka manzon Allah sallama haske ne daga Allah subhanahu wataala. To amma duk da ba wai raddi na tashi akan maganar ba, wato abin da nake ganin za a yi yanzu shine da akwai zama da zan gabatar insha Allah idan na samu dama zuwa anjima, dangane da abin da ya shafi ayoyi waɗanda suke kawowa akan tabbatar da cewar ɗan adam an halicce shi ne daga nufa. To in Allah ya da ba zan shiga hadisi ko ɗaya ba, ko wani malamin hadisi ba zan kawo maganarsa ba. A'a, zan iso da iya Qur'ani. Shin Qur'ani mutanen da Allah ya halitta ba da nufa ba nawa ne? Aƙalla mutanen da aka halitta daban-daban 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 da sifa daban-daban, ba iya wannan ba, sun kai wajen kaso 6, wanda daga cikinsu wajen guda 5 ba da nufa Allah ya halicce su ba, da wani abu ne. Kuma a Qur'ani shi ya tabbatar da wannan. Su kuma ya za ka yi da wannan? Sannan sai bayanin farkon halitta kuma ya zo baya. Don haka ayoyin da shi Usman ya kawo, an nabahar da ni, an bani shawara akan lallai in fito in bayanin su. To insha Allah idan na samu dama zuwa anjima zan yi, in ban samu dama ba kuma zuwa gobe saboda sha'ani na kasuwa. To muna gode wa Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan hanyar tsira. Sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna gode wa Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan hanyar tsira. Sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi.